Tara wani ƙayataccen kafce ne da kamfanin Badawa Sound Media suka fassara muku.
A can ɓangaren kuma wannan azzalumin sarkin ne ya gudanar da abin da ya saba. Wato aikin da ya saba kenan, ya je ya murƙushe wata ƙasa, ya yaƙe ta, ya cinye ta da yaƙi. Yaƙin ya gudana ne kamar haka. Bai bar mata ba, yara, tsofaffi, kai har ma da samari, domin daman su ne kan gaba a cinyewa a yaƙin. Wannan sarki kuma al'adarsa ce a duk lokacin da ya cinye ƙasa da yaƙi yakan ibo ganima ta dukiyarku da kuma mata ya taho da su ƙasarsa, ana mai kiɗa ana bin sa a baya. Da sunan ya ciyo yaƙi ya samu riba. Haka za a zo ana rawa ana shewa ana shan giya. Daga ƙarshe kuma fadawan su bi wa'annan 'yan mata da aka ciyo su na ganimar yaƙi ɗaya bayan ɗaya su ta musu fyaɗe. A wannan karan kuma sarauniya ce ta zama mallakin sarki, wanda aka kai masa shi ma ya sha giyarsa ya tatil. Daga ƙarshe ya afka mata, ya yi mata fyaɗe. Sai dai bai san wannan abin da ya yi ba shi ne zai zamo ƙarshensa kuma ƙarshen mulkinsa, ƙarshen zamansa a duniya, domin tabbas za a haifo ɗa mara ido. Don kuwa wannan sarauniya hatsabibiya ce, shaiɗaniyar kanta, sannan ga ta 'yar tsibbu da ƙulle-ƙulle iri-iri na sihirin asiri a gurinta. Har kullum in ya biyo ta ɓangarenta zai wuce takan gaya masa, ta ce, tun da har ka aikata min wannan mummunan abu, to ni ce ajalinka, ni ce wacce zan kawo ɗan da zai kawo ƙarshenka, kuma ya kawo ƙarshen mulkinka. Shi kuwa gogon naku sai dai ya ƙyalƙyale da dariya. Ka ji gashare. Ɓangaren matansa kuwa da 'ya'yansa kullum suna cikin damuwa da nuna damuwa domin kulawa da waccan sarauniya da ya kamo ta a ribar yaƙi kuma yake kulawa da ita. Ranar a fada suke zaune suna tattaunawa da manya-manyan 'yan majalisar sarki, katsam sai ɗan shi ya shigo ransa a ɓace, wanda ake kira da Yarima. Nan fa sarki ya masa nuni da ya zauna, yake tambayarsa me yake faruwa. Yake cewa shi ma tun da ya kawo ƙarfi gaskiya an daina barin shi in za a tafi yaƙi, da shi za a rinƙa tafiya. Ka ji Yarima kenan. A can kuma gefe ƙauyen da suka tsinci matar sarki ne ake ta maganganu wajen waye zai riƙe ta. Wanda zai riƙe ta ɗaya daga cikin shugabanni ne ya tashi ya bugi ƙirji ya ce a gidansa za a bar ta. Ta zauna ta ci gaba da jinya kafin ta warke kuma a san ina ne garinsu a mai da ita. Tabbas wannan kafce yana ƙunshe da cakwakiyoyi fiye da wanda na furta a baya. Kai dai nemi fim ɗin Aska Tara na kamfanin Badawa Sound Studio. Kar ka manta da danna mana subscribe da danna alamar ƙararrawa domin samun Indian Hausa fassara ko kuma na ciyar kaf na fina-finan Indian Hausa. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Indian Hausa Kaf domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana subscribe domin sanar da kai a koda yaushe.